Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokutan. Kamar yadda aka sani, akwai abubuwan da ake tinkara, wato zanga-zangan da za a yi na ƙasa ranar 1 ga wannan wata na Agusta. Kuma bayan mun samu mun ɗan yi tattaunawa, zama na sirri da su management da ministry akan zaman da za mu yi da su, sai ga yanayin yadda ƙasa take da kuma kwamacala da ya kasance na tsadar rayuwa, talauci da za a yi zanga-zanga a wannan satin. To hakan ya sa zamanmu da ministry ba zai samu ya kasance ba a wannan, amma dai mun tattauna da su in publicly kowa ya gani, sakamakon ƙasa yadda take, duka gwagwarmayan sai ya zamto mutum ya je Abuja ko kuma wani abu zai zamto abubuwa da yawa sun iya komai zai iya kasancewa a wannan lokacin da ake ciki. To hakan ya sa muka ɗan dakatar da mutanenmu na ƙungiya akan dai a taimaka a ɗan jinkirta abubuwan da muke, kuma in Allah ya yarda muna sane, mu ci gaba da addu'a kamar yadda suka ba mu muka tattauna da su, sun ce a 'yan kwanakin nan za su biya N-Power cikin nan 'yan kwanaki masu zuwan nan, ƙasa da kwana 10 za a ga sauyi kuma za a biya N-Power. So mu sa wannan a cikin ranmu ko mu riƙe, sannan mu yi addu'a, kuma in Allah ya yarda gwamnati tana ƙasan doka ne. Shi shugaban ƙasa da kowa da kowa, ba wanda ya fi ƙarfin hukuma kuma babu wanda ya fi ƙarfin doka. Haƙƙin N-Power da ake bi ba wanda zai ce maka ga shi zai danne ko kuma ya yi wannan. Saboda haka haƙƙi ne wanda dole zai fito. Saboda haka abin da ya rage a gare mu, mu ƙara haƙuri kuma mu ci gaba da addu'a. Muna nan da ni da exco nawa, muna nan muna aiki dai tuƙuru don mu ga an fito haƙƙoƙinmu. Sannan batun zanga-zanga da za a yi 1 ga wannan watan, kowa da irin wasu su ce a fito, mutanenmu su fito, yana da kyau kowa ya fita, don ni ma zan fita. Saboda haka idan muka fita, abin da za mu yi, mu ce a biya N-Power. Duk wanda zai fita zanga-zanga ya rubuta, ya ɗau cardboard paper ya sa "Pay N-Power beneficiaries, we are hungry, we need justice." To kowa ya rubuta ranar da za a yi wannan zanga-zangan, kowa ya rubuta cewa a biya 'yan N-Power haƙƙinsu. Muna cikin yunwa, muna cikin talauci, ƙasar nan tana neman sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi, masifan da ƙasar nan ta samu kanta a ciki ba abin da za a faɗa, don masifa ne, an jefa mu cikin talauci da bala'i, ga haƙƙoƙin da muke bi an ƙi a biya mu. Saboda haka muna zaune, duk mai yiwuwa za mu yi, kuma mun samu ƙofa a buɗe. Ministry da sun ce mana akan cewa ƙofansu a buɗe take, duk sanda muke so mu je mu tattauna da su, ko kuma koyaushe muke da wani ƙorafi, ku za ku gaya mana ƙorafinku, mu kuma za mu isar musu da ƙorafinku. Saboda haka babu abin da wai za mu ɗaga hankali a kan wani abu. Kafin duk mu ɗau mataki game da abin da muke so mu ɗauka, sun ce mu tuntuɓe su. Idan abu ya gagara, sai mu kai ga ɗaukan matakin da muke so mu ɗauka. To yanzu muna cikin wannan matakin ne tsakaninmu da su. Idan har suka gaza cika alƙawari ko suka yi fatali da buƙatocinmu na biyan mu, ko kuma suka mana ƙarya ko suka yaudare mu, to in Allah ya yarda za mu ɗau mataki wanda kamar maganar da na faɗa, ba da su za mu yi ba, za mu yi da shugaban ƙasa ne. Saboda haka shugaban ƙasa za mu yi zanga-zangansa, bayan an gama zanga-zangan ƙasa akwai ta N-Power wanda za mu yi ta daga baya. Sannan ita ma wannan ɗin, kowane ɗan N-Power ya fito, kowane ɗan N-Power ya fito wannan zanga-zangan da za a yi. Bayan an gama na wannan na ƙasa, N-Power za mu shirya gagarumi idan har ya zamto aka yaudare mu ko kuma aka mana abin da ba mu ji daɗi ba misali. Don da tuni mun jima da yin zanga-zanga, abin da ya hana mun karɓi kuɗaɗen zanga-zanga a wuraren ku, contributions da me akan za a yi zanga-zanga. So abin da ya jawo ba a yi ba shine ga suka kira mu suka ce mu yi haƙuri mu dakata, mu zo mu yi dialogue, mu zauna da su. To mun zo mun zauna da su, mun fara tattauna, har yanzu ƙofar su a buɗe take, kuma ta ce sun ce duk abin da muke so su a shirye suke. Sannan akwai report da suke jira da fadan shugaban ƙasa an tura. Sannan kuma fadan shugaban ƙasa za su maido musu da report a cikin 'yan kwanakin nan. Saboda haka biyan N-Power, na zauna da wani member a cikin kwamitin shugaban ƙasa, sannan na zauna da su ministry ɗin, duk na tattauna da su a 'yan kwanakin nan. Saboda haka muna hana kan idon mu bacci.
Don dai mu ga cewa an biya N-Power haƙoƙinsu, don wannan halin da ake ciki na talauci, na yunwa, na fatara, wannan abun Allah wadai ne. Saboda haka za mu ci gaba da duk mai yiwuwa don mu ga an biya ku. Saboda haka kowa ya fito, zanga-zangan ƙasa za ta yi tasiri. Saboda haka za ta tabbatar da cewa ma an biya ku. Saboda haka a cikin abin da za a aiwatar a cikin wannan zanga-zangan ƙasa wanda ya ɗaga wa shugaban ƙasa hankali, akwai biyan N-Power. Saboda haka daga yau zuwa kafin a gama zanga-zanga za a fara biyan N-Power. Saboda haka amma wannan shi zai ba mu dama sai mun yunƙura. Ba wai za mu ce a'a mun ji za su biya mu ba mu zauna, a'a. Mu ta ba da fitar da sanarwa akan cewa a biya N-Power, justice for N-Power. Mu yi ta wannan kiraye-kirayen, kar mu zauna haka mu yi shiru. Kamar ran zanga-zanga jibi kenan, gobe jibi da za a yi zanga-zanga, dukkan ɗan N-Power in ya fito, kamar magana da na ɗan ƙara maimaita ta, ya ɗau cardboard paper, kowane ɗan N-Power ya sai cardboard paper ya rubuta, ya fito ya yi zanga-zanga. Wanda dai zanga-zanga ce ta ƙasa, kuma mun samu cewa hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta ba su dama, ta ba wa 'yan ƙasa dama su fito su yi zanga-zanga akan yunwa da talauci. Saboda haka kai ɗan N-Power, kai kan haƙƙinka ma yana wurin gwamnati, kai ka fi cancanta ka yi zanga-zanga. Saboda haka amma officially kun ga takarda, a cikin takardan har ake cewa ma an ba mu cin hanci ko kuma ana zargin mu da karɓan wasu kuɗaɗe ne ya sa muka ce kar a fito a yi zanga. A'a, abin da muke nufi shine officially mu namu zanga-zangan daban ne, kuma duk sanda za mu yi ta muna sanarwa. So amma dai dalilin da ya sa muka nuna hakan, mun ba wa mutanen mu haƙuri akan ana tattaunawa da su, sannan kuma ba wai muna nufin kar mutum ya fito ya yi zanga-zanga ba ne, a'a, kowa ya fito ya yi. Sannan kuma idan sanarwa ya wannan, sannan idan an tashi sanar da irin wannan abin da ya shafi ita wannan ɗin, idan an tashi game da wannan abun kai tsaye za a sanar da abin da ake ciki na matakai da za a ɗauka. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya ƙwato mana haƙƙoƙinmu, don zalunci ne iya zalunci a ce ka yi aiki wata ɗaya, biyu, uku, wata 9 ba a biya ka haƙƙinka ba. Saboda haka wannan zalunci ne na ake yi mana, kuma ƙasa tana cikin wani hali na talauci da ƙunci. Saboda haka ba abin da za mu yi sai mu fito mu yaƙi wannan abun. Muna tabbacin cewa bayan an gama yanzu N-Power batch D, an jima da cewa za a ɗau N-Power batch D, amma har yanzu maganan da nake ba a ce ba a fara alamun ɗaukan batch D ba. So amma in kuma rashin aikin yi shi ya kawo wannan masifun talaucin da kuma rashin biyan N-Power. Yanzu da ana biyan N-Power, Buhari ba abin da ya sa, me yasa ba a yi wa Buhari zanga-zanga ba? Abin da ya sa ba a yi wa Buhari zanga-zanga ba shine yana biyan N-Power, yana biyan su CCT, yana biyan su irin programs, su loan loan ɗin nan da Buhari yake biya kai tsaye tana shiga asusun al'umma. Saboda haka shi ba a masa zanga-zanga ba, kuma hankalinsa a kwance har ya gama mulki. Saboda haka abin da ya jawo wannan matsala kuma za a masa zanga-zanga, baya saurara, kuma abubuwan da yake aiwatarwa ya ƙi ya saurari mutane, kuma ga 'yan ƙasa suna nan. Ka cire tallafin mai, bododinmu ka garƙame su kamar yadda Buhari ya bari a garƙame. Sannan ka bar 'yan ƙasa da talauci da rashin aikin yi, matasa suna zaune. Matasa kawai yanzu sun dogara akan mining. Mining in ta ɗan ba su abin da ta ba su, sun yi sa'a to su tafi Dawanau ko kuma su tafi Dubai. So saboda haka gwamnati ta zamto kenan kamar ma bata da amfani. Gwamnatin Najeriya kamar ta zamto irin wacce bata da amfani ne. Idan har talaka sai ya ɗan yi mining zai samu abin da zai ci, to babu amfanin gwamnati irin wannan gwamnatin. Saboda haka muna kira ga mutane kowa ya fito ya yi zanga-zangan ƙasa. A jihar Gombe ni nake, kuma a jihar Gombe za mu fito mu yi wannan zanga-zangan, kuma muna fata duk wani jami'in tsaro da zai kawo wargi ko kuma wannan hukuma da za ta fito wa 'yan zanga-zanga da za a fito na yunwa da talauci, mutane a duk inda kuke ku ɗau hoton ko ma waye ne zai kawo wani abu wanda zai kawo tashin hankali ko kuma ya kawo fitina a ƙasa, ku ɗau hotonsa ku da bidiyon abin da ake aiwatarwa a ko'ina ne ran da ake wannan zanga-zanga na ƙasa, sannan ku yaɗa wa duniya. Sannan kamar yadda na faɗa, kowa yana ƙasan doka kuma babu wanda ya fi ƙarfin doka. Duk wani wanda ya wani aikata wani abu, ko shi shugaban ƙasa yana ƙasan doka, idan ya kauce wa doka duk da akwai matakai da za a bi a hukunta sa. Saboda haka dolensa ne shi shugaban ƙasa ya biya mu haƙƙinmu. Dole ne za a biya N-Power. Masu cewa N-Power kan kamar ba za a biya ba, a'a. Lalle lalle Insha Allahu in har muna da rai da lafiya ko muna numfashi, to ba wanda zai cinye muku haƙƙoƙinku na N-Power. Ku ƙara kwantar da hankalinku, ku ƙara kwantar da hankalinku, sannan ku ci gaba da addu'a. Sannan akwai kamar Malam Bashari Bala, Malam Bashari Bala, to ya ce amma kun ci ƙara ai zanga-zanga za yi zama da militi nan da kwanaki 10. To amma kun ci ƙara ai zanga-zanga. Eh to, ita zanga-zanga kamar yadda na faɗa ta N-Power daban ne, ta wancan daban. Yawwa, idan N-Power sun fito nasu za su yi nasu, amma wannan ba nasu ba ne. Wannan amma za su iya fitowa, sannan in sun fito sai su yi amfani da damansu su rubuta a cikin cardboard paper su ce a biya N-Power. Shi ne aiki da ɗan N-Power zai yi da damansa. Sai ya ce pay N-Power beneficiaries kaza kaza, a cardboard paper da zai rubuta sai ya rubuta a biya N-Power. To amma mu namu ba za mu rubuta takarda ba sai an gama wannan na ƙasa. Idan har zuwa lokacin kwanaki 10 nan ya yi har aka gama na ƙasa ba su biya N-Power, balle muna da assurance cewa akwai takardu da aka nuna mana na biyan N-Power. Akwai tsare-tsare da suka yi, sun nuna mana takarda masu muhimmanci wanda ni na gani da idanuwana, na ga takardu akan cewa ana processing game da biyan N-Power ɗin. Wasu takardun sirri ma mun fito muku da su a media kun gani. Yawwa. Amin amin, muna godiya sosai. Allah ya ƙara ba mu nasara. Allah ya wuce mana gaba. Allah ya sa a biya mu wannan haƙoƙinmu da muke bin gwamnatin tarayyar Najeriya na wata da watanni wanda gwamnati ta riƙe ɗin. Eh, sai ga wani ya ce waɗansu Mudassir Abdullahi Sheme ya ce to su wai su N-Build fa da sauransu. Yes, N-Build su ma duka dai N-Power ne, ba wanda za a cinye, kowa sai an biya sa. Kuma mun ba da shawarwari da dama, mun ga an yi burus da su. Shin ko akwai wani hoɓɓasa da kuke ne? Malam Rabilu Sani Abubakar, kun ba da shawara, gaskiya ba a burus da shawara. Duk abin da kuka bayar muna kallo ko muna ɗauka. Yauwa, ka rubuta shawaran da ka bayar a nan, ka sake rubuta ta. Amma dai duk abin da ka faɗa kuke faɗa don ku ɗin, dukkan wani nasara da duk wani abin da muka sa a gaba ta sanadiyyan ku ne. Saboda haka dukkan wani abin da muke yi da kuma abin da muke so mu cimma, idan babu ku babu tafiya. Saboda haka ku ɗin nan ku ne ku, ku ne mu, mu ne ku. Sai ga Malam Rabilu Sani Abubakar ka ƙara cewa zuwa ga shugabannin ƙungiyar N-Power na ƙasa gaba ɗaya, wannan dama ce gare mu mu ta kira a social media. Yes, wannan shine maganan da na yi akan cewa a ƙara himma a ta kira akan cewa a biya mu ta media da ina da ina, duk a yi akan gidajen jaridu su yi wannan abu. Wannan daman ni ma na faɗa. Sannan Hajiya Ummi Habiba, Hajiya Ummi Habiba Ismail, kuna ƙoƙari, muna godiya sosai. To Hajiya Ummi, na gode, na gode, Allah ya saka, Allah ya ƙara mana nasara. Kuma muna jin daɗi kuna ƙoƙari kuna bibiyan mu, kuma Allah ya saka muku da alkhairi ga addu'o'i da kuke yi mana da kuma dukkan gudummawa da kuke turawa na kuɗi da gudummawa da kuke bayarwa na addu'a. Allah ya biya ku bisa aljanna. Yawwa, na yi ma magana a comment section cewa ina son na sanar da kai cewa na samu labari daga majiya mai ƙarfi, don Allah ku yi haƙuri da muna ganin ƙoƙarin da kuke yi. Muna ganin ƙoƙarin da kuke yi. Muna ganin, na yi ma magana a comment section, ina son na sanar da kai cewa an samu labari daga majiya mai tushe, insha Allahu za su yi payment very soon. To alhamdulillah, wannan shine bayanin da muke wa mutane. Allah ya tabbatar mana da haka ɗin. Allah ya bamu nasara. Comrade, muna fatan alkhairi kai da Ades. Sai kun yi haƙuri. A ba da insha Allah haka shugabanci yake. Ku yi haƙuri, wannan shine shugabanci da kuke mana, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Allah ya wuce mana gaba. Muna godiya. In na fahimta za su fito, in na fahimta N-Power ba za su fito group su ɗaga banner ba, sai dai individual cikin zanga-zanga. Eh, za su fito cikin individual cikin zanga-zanga, sai su ɗaga abin da suke a inda kake. In kai ɗan N-Power ne, sai ka ɗaga cardboard paper ka sa a biya N-Power.
To ko da ba ka fito cikin group ba, saboda tsarin ka fito cikin group tsari ne wanda ya kamata a ce an tsara ta, kuma da an tsara za a yi, kuma ga abubuwan da na zama ya kasance, kuma yanzu lokaci ya zo a ƙure. Sannan ga abin da muke muna teburi. Malam Jamilu Sa'idu ya ce yaushe za a biya gaba ɗaya, yaushe za a biya, yaushe za a biya kuma gaba ɗaya za a biya koko? Za a biya ƙasa da kwanaki 10 masu zuwa insha Allah. Za a biya duka koko? Wannan shine abin da ba mu sani ba. Za su biya duka ne koko watanni nawa za su wannan. Amma dai abin da muke fata ma shine da a biya mu duka a tuwan, saboda yanzu kuɗin ai bai da albarka. 30,000 sau nawa, 180,000 ko 200, ai ƙaramin kuɗi ne. Masha Allah shugaba, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya sosai. Allah ya wuce mana gaba. Allah ya bamu sa'a. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, alfarma Annabi da Ƙur'ani. Yauwa. Masha Allah, mun gode sosai. Allah ya ƙara mana nasara kuma mu ci gaba da haɗa kai. Masha Allah shugaba, Allah ya saka da alkhairi. So madalla, na gode maka kai ma. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗayan mu. Allah ya taimake mu. Muna godiya. Na gode maka. Malam Sule Yusuf, Malam Sule Yusuf, masha Allah. Sai Malam Abdulrashid, Mr. Abdulrashid Lawan daga Zamfara. Allah ya sa a biya. Amin, amin. Albarka Annabi da Ƙur'ani, Allah ya sa a biya mu. Sannan Allah ya tabbatar da akalla ya sa mu ci mun yi amfani da wannan dama don cimma burinmu. Eh, to shine, Allah ya sa haka. Don wannan daman idan muka yi amfani da ita, wannan zanga-zangan ƙasan da za a yi, ni na hango cewa ita za ta sa duk daga abubuwan da muka yi, to amma za ta taimaka mana wurin N-Power ma haƙoƙinsu ya fito, don su kansu ba sa cikin hayyacinsu, saboda zaman da muka yi da su ba sa cikin hayyacinsu. To shi mai gayya mai aikin shugaban ƙasa shi kansa ma baya cikin hayyacinsa, sakamakon riƙe haƙoƙi da su aka yi da kuma ƙasa tana cikin talauci da yunwa. Suna maganan ba za su dawo da subsidy ba, while kuma ga ƙasa wai ba su da kuɗin da za su mai da ita subsidy su dawo su fara biyan wannan ɗin, ba su da kuɗi. Kuma ba wani dai single project da suke tun hawan su shekara ɗaya. So gwara shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Buhari, a hawansa ƙasa da kwanaki 100 ya ƙirƙiro shirin N-Power. So amma wannan cikin shekara ɗaya ba abin da zaka ce Tinubu ya kawo a cikin shekara ɗaya wanda don al'umma su amfana ko kuma wanda zai zo kai tsaye ya amfani talaka gaba ɗaya, babu shi. Allah ya sa ka gama lafiya. Allah ya sa ka gama wannan aiki lafiya. Amin. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya ba mu nasara akan aikin da muka sa a gaba. A cikin sanarwar da ka fitar ka ce za ku same su yin meeting da su wannan satin. Eh, lalle haka ne. To wannan satin ma ba zai yiwu ba. Sun ce mu je, Malam Muhammad Isa, kamar maganar da kai ka ce a cikin da na ce a satin nan, to ba zai yiwu ba saboda mun ƙara magana da su ta waya akan cewa ni yanayin ƙasar yadda take ciki akan za mu je wannan satin, to ƙasar za a rufe ta, ba shiga ba fita. So zanga-zangan da zai kasance a ƙasar nan ba mu san wani irin zanga-zanga za a yi na nationwide ba. So kuma mutum mu ɗago mutum daga iyalansa, muna da yawa exco ɗin, wani daga Bauchi, wani daga Benue, wani daga Lagos, ni daga Gombe da wasu daga wasu jihohi. So mutum ya bar jihar inda yake duk uwa duniya ya je Abuja, kuma a wannan yanayin da ake ciki kai ka san da ba a san kuma me za ta wannan ba, abin yadda ƙasar za ta kasance. So gaskiya akwai risky mutum ya bar gidansa ya tafi meeting a wannan time ɗin. Amma dai akwai meeting ɗin. Shin feedback ɗin su ne za ku ji wannan kuka tura fadar shugaban ƙasar? Eh, akwai abubuwan da aka tura, akwai babban report ne wanda aka tura shugaban ƙasa, wanda shi CEO ne na ministry, Mr. Akindele Ogbuwalo shine ya tura wannan abun, kuma yana jiran ainihin wasu report shi ma ɗin. Masha Allah, muna godiya. Yau in ya samu report ɗin, ya fi son sai a zo a haɗa media a yi zama sosai mai kyau. To ina ganin report ma ya shigo, sai dai mu ɗin da ke kasan ƙasar, kamar magana da na faɗa, zanga-zangan da za a yi na jibin nan ita ce ta ɗan dawo da abubuwa baya. Amma dai muna fatan za ta haddasa alkhairi, tunda ƙasar dai ta ɗau saiti tun yanzu. Allah ƙara mana nasara da jagora, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkan Alƙur'ani. Sai Malam Muhammad Usman Idris ya ce muna godiya sa, Allah ya ƙara basira. Yawwa, thank you, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara mana rayuwa mai albarka. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, duk in muna da wani tambaya ko muna son akwai abin da muke da wannan, muna iya faɗa ta comment section duka. Duk abin da muke da ɗan wani a kai, yana iya faɗa ta comment section. Yawwa, to wannan shine dai maganar da zan yi a gurguje. Mutane a ci gaba da bamu haɗin kai, kuma muna roƙon Allah ya wuce mana gaba, kuma duk abin da muka sa a gaba. Sannan contribution, wasu za su so su ji nawa muka haɗa a kwanakin baya, gudunmawan da muka haɗa. So har yanzu suna nan gudunmawan ku da aka haɗa, da akwai abubuwan da muke aiwatarwa kuma za mu yi da su. Gudunmawan da kuka haɗa, kun ba da 35,000 wanda ya shigo cikin asusu na. So 35 ɗin nan har yanzu suna nan. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda kuka sa kuɗinku a protest, ba ma fatan abun ya kai mu ga har protest tsakanin mu da su. So amma idan har ya kai ga haka, to ba yadda muka iya, sai mun yi protest ɗin, eh, sai mun yi wannan abun. To saboda haka, kamar yadda kuka ba da gudunmawanku na wannan abun, to insha Allahu za mu yi aiki da wannan contribution ɗin da kuka bayar ta hanyar, ba wai hanyar mu zauna da su kuka ba mu ba. Duk abin da za mu yi na mu zauna da su, da kuɗin mu muka yi. To amma tun da ku don a muku zanga-zanga kuka biya kuɗin, to mun yi alƙawari za mu yi zanga-zanga ɗin a bayan an gama wannan zanga-zangan ƙasa. Ba ma fatan mu kai ga haka, tunda za su biya dai kamar maganar da na faɗa. To amma dai in har ma ba a yi ba, abin da ku kuke so a yi, in ba a samu an yi ba, to da ƙarshe dai zan muku bayani akan yadda ya kamata a ce an yi da abun naku. Tunda abin da kuka bayar a muku shine zanga-zanga, kuma akan zanga-zanga muka tsaya. To amma dai ga abubuwan da suka kasance. An samu nasarar ci gaban abin da ya fi zanga-zanga, tunda ka yi communication da su, kuma takardar zanga-zangan ta yi tasiri, kuma mun ɗaga hankali ko yanzu dai ana tsoron mu. Duk sanda muka ce za mu yi abu, ana tsoro, ana shiga gwamnati tana sanin su, ta san mu mun san ta gwamnatin. Wannan shine, gwamnati ta san mu mun san ta, kuma alhamdulillah duk abin da muka faɗa na rubutu yana kaiwa, ko duk abin da muka yi muna kiransu kai tsaye duka wannan. An yi magana akan fara biyan N-Power ƙasa da kwana 10. To ya ita wannan maganar? Eh, lallai haka ne. Za a fara biyan N-Power ƙasa da kwanaki 10 bi iznillahil karim. Wannan shine. Amma eh, shine maganan da na yi, za a biya ta nan ba da daɗewa ba. Maganan da na yi, za a biya ba da jimawa ba, kamar yadda na ji wani yana tambaya ma. To, mun gode sosai. Duk wanda yake da tambaya ko wani yake da ƙorafi ko yake da wani abun faɗa, mu ƙofar mu a buɗe take.
Kuma duk wanda yake da wannan sai a iya sanar da mu akwai abubuwan da ake ciki in Allah ya yarda. Za mu yi ƙoƙari mu ga muna faɗaɗa muku abu, muna sanar muku akan kari, kuma muna sanar da duk abin da yake tafiya bi'iznillahi karim. Mun gode muku. Sai Malam Auwal Abubakar Sadauki ya ce, "Comrade, muna godiya da ƙoƙari. Allah ya saka da alkhairi." Ni ma na gode, Malam Auwal. Allah ya biya. Daman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce duk wanda ya yi wa wani fatan alkhairi, to mala'iku ma za su ce kai ma haka. In ka ce Allah ya ɗaga darajan wani, to kai ma mala'iku za su ce Allah ya ɗaga darajanka. Saboda haka kamar fatan alkhairin da ka mun, kai ma Allah ya maka hakan, Allah ya ɗaga darajanka, ya saka ma da alkhairi. Sai Malam Muhammad Bakin ga ya ce, daga yaushe ne nan da kwana 10, kuma yanzu kwanaki nawa ya rage? So kawai dai abin da mafita shine, tunda an gaya maka lokaci, daga yanzu dai zuwa lokacin da Allah ya tabbatar, ka ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu sa'a. Sai Malam Mustapha Muhammad Suleiman Shira ya ce, "Comrade, gaskiya kana ƙoƙari, Allah ya biya ka." Kai ma kana ƙoƙarin bibiya na da kake yi, kai ma kana ƙoƙari, Allah ya biya ka. Ai bibiya kai ta bin mutum kana sauraron sa ma, wannan ba shi ma babban ƙoƙari ne. Shin wasu sun tabbatar da an fitar da kuɗin gaba ɗaya ko kuma? Ai kuɗin an jima da fitarwa. Malam Kamal, an jima da fitar da kuɗin N-Power. Kuɗin N-Power tun yaushe. Akwai wani news da yake trending akan cewa an biya N-Power amma bai zo hannunsu ba.